Ta Arewa. Filin nan da muka buɗe musamman wanda muke kawo muku muryoyin wasu daga cikin dubban mutanen Najeriya ta Arewa waɗanda suka shahara don ƙwazo da naciya da nuna gaskiya cikin hulɗarsu ta yau da kullum, ko wajen aiki, ko wata sana'a, ko ciniki, malanta ko kuma sarauta. To yau gashi muna fadar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, dan marigayi Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, Allah ya ji kanshi, amin. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shine sarki na 13 cikin jerin sarakunan Fulani a Kano, kuma shi minista ne a majalisar gudanarwa ta Najeriya ta Arewa. Allah ya ƙara maka imani. Mun san dai bayan ilimin Muhammadiyya an yi makarantar ilimin zamani. Ko ina da ina aka je wajen karatu?
To bayan makarantar Muhammadiyya sai elementary ta Ƙofar Kudu, wato nan a cikin gida na da makaranta da yara na nan gida suke zuwa. To sai kuma middle school da ke yanzu secondary school, kuma law school don koyan ilimin Arabiya da sha'anin shari'a, ko kuma baya bayan an kama aiki kuma an je course da yawa a wasu makarantun.
Allah ya ƙara ma imani. Bayan barin makarantun nan, kowane irin aiki kuma aka fara?
Wato na fara aiki a BBWA, wato bankin West Africa.
Na'am.
Ni ne ɗan arewa na farko da ya soma aiki a wannan banki. Bayan 'yan shekaru kaɗan na bari kuma na komo NA, na kama aiki a ofis na Madaki, wato ofishin da yake sha'anin ƙauyuka. To na aiki na accountant. Daga nan ne kuma na koma aikin majalisa ta birnin Kano, na zama akawu na majalisa na birnin Kano.
Haka. To mun sani dai da can an taɓa zama zaɓaɓɓen wakili a majalisar wakilai ta Arewa, mukamin da aka aje lokacin da aka naɗa ka wakilin dokan Kano NA. To ko a wannan lokaci yaya ka ji a ranka? Allah ya ƙara maka imani.
To haka ne, da farko dai lokacin da na majalisa na soma sha'awa ƙwarai a cikin sha'anin siyasa. Saboda haka da aka nemi in bari in komo na yi wakilin 'yan doka, ban ji daɗi sosai ba, sai dai bin umarni kawai ga na gaba. Amma daga baya da na yi tunanin irin hargitsin siyasa na lokacin da kuma zaton zan iya tafiyar da abin saboda tsakanina da dukkan 'yan siyasa, wato na kowane hannu, to sai na ga lallai wato taimakon da zan yi a wannan aiki ya fi wanda zan yi da ina zaune a majalisar.
Allahu akbar.